Jama'a, lokaci yayi duk musulmi ya san la ilaha illallah shine musulunci. Abin da ya biyo shi sallah, sai zakka, sai azumi, sai haji. Duk mai wannan kuma shine musulmi, kowane irin fahimta yake da shi. Yana yiwa kana fahimta in bi sufaye, yana yiwa kana da fahimta in bi izala, yana yiwa kana da fahimta in bi shi'a, yana yiwa kana da fahimta muke ne, komin abin ka dai la ilaha illallah za mu ji a bakin ka. Sallah za mu ga kana yi biyar, azumi za mu ga kana yi, haji za mu ga kana yi, in zakka ya yi, in baka yi ba dai mun san dai akwai a kanka kai da Allah. Saboda wannan masallaci da aka gina, masallaci dukkan mumini ne, kowa zai zo ya sallah a ciki. Ba masallaci ne na wani ba da wani ba, masallaci ne na Allah, kowa kuma bawan Allah ne ya zo ya sallah a ciki. Saura me kowa da ya zo duniya Allah bai sa mu a layi ɗaya ba. Wani sana'arsa noma, wani kasuwanci, wani aikin gwamnati, wani ɗan sanda, don neman abinci ake. To haka nan hanyar zuwa lahira ma Allah ya buɗe ma kowa komi. Wani yana ganin sallan kawai zai yi kaka sare sadu da Allah. Wani yana ganin kai sallan nan ba zai ishe ni ba, ba ni da gaskiya, bari in istighfari. Wani zai ga sai na hada da salati, wani zai ga sai na hada da la ilaha illallah. To me zai kawo ku yi faɗa da juna? Saboda haka wannan masallaci masallaci ne na dukkan musulmi, ba masallaci ne na aƙidar kaza ko aƙidar kaza ba ko aƙidar kaza. Aƙidar musulmi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aƙidar musulmi sallah biyar. Annabin musulmi annabi Muhammadu. Littafin musulmi alƙur'ani. Hajjin musulmi Makka, ko ba haka ba ne? Zakka an da Ƙur'ani ya faɗa. Saboda haka alhamdulillah, wannan shine kuma duk sun ɗauki. Alhamdulillah, saboda haka muna gode ma Allah da ya kama wannan rana. Kuma ina so jama'a sani, wannan lokaci da rayuwa ya koma haka, ba abin da ake nema a duniya irin haɗin kai. Kowa ya san irin abin da yake faruwa a duniya, tashin hankali, kashe-kashe ba gaira ba dalili, kidnappers, ga yanan dai abubuwa. Wai me ya jawo mana? Me ya jawo mana? Allah dai ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mutane abin da yake tare da su sai sun canza. Da mu canza ba, muna kan an wa an law istaqamu ala dariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fi wa man yu'rid an zikri rabbih nasluku asaban sa'ada. Allah ya ce wallahi da mutane za su daidaito akan hanya madaidaici, da mun shayar da su ruwa ta sama da ƙasa, ba sai mun je muna roƙon ruwa ba. Amma duk wanda ya kai da kai ya ce ya bar Allah, Allah ya ce ina da hanyoyin azaba da zan sa shi mai yawa. To mun rabu da Allah, mun rabu da Allah. Mun zo wani irin lokaci wanda duniya kawai aka sa gaba. Masu kuɗi duniya, sarakuna duniya, malamai duniya, ba maganar Allah ake ba. Saboda haka babu abin da ya wajaba gare mu illa mu dawo mu haɗa kai. Duk inda musulmi yake ya san shi musulmi ne, ɗan uwansa musulmi ne. Wai shi me yasa Allah ya ce a yi sallan jami'i ne? Da ya ce a tsaye da sallah, aqimu salata wa atu zakat, can sai ya ce maka warka umar raki'in. Sallah ka je ka yi da masu sallah. In kai sallah kai kadai kana da lada ɗaya, in Allah ya yarda da shi ya ƙara maka tara ya zama 10. Alhasanatu bi ashri amsalha. Idan aka ce ka zo masallaci, in ka zo masallaci kana da lada 27. Don Allah kai mahaukaci ne, ana sai da kaya ₦10 a nan, in ka je bakin kasuwa za a sayar 27, ka sayar a nan? Ka san ma wanda zai sayar. Saboda haka aka ce ka je ka yi jami'i, mutanen anguwa su taru a bayan limami ɗaya, Allahn ku ɗaya, annabin ku ɗaya, ku yi sallah, Allah ya ba ku lada. Kai abinda ma za a yi, bari ka ji, in an liman ya ce Allahu Akbar, za ce Allah ce a duba zuciyar limamin, shin ya fuskanci Allah? In aka fuskanta zuciyar liman ya tafi kasuwa.
Kila liman ɗan kasuwa ne. Zuciyar liman ya je gona, kila liman manomi ne. Zuciyar liman ya je wajen sarauta, kila masarauci ne. Sai a ce wa Allah, kai wannan fa ba ta kai yake ba. Sai a ce to a duba sahun na farko, a duba duk a masallaci, in an samu mutum ɗaya tak zuciyarsa na ga Allah, sai Allah ya ce na karɓa, na gafarta musu. Can idan mala'iku suka ga ba wanda ya fuskanci Allah, wannan ya je gona, wannan ya je kasuwa, wanda haka sallan mu yake gaskiya. In kana son ka tuna wani abu, fara sallah. Kana cewa Allahu Akbar, ka je Sabon Wuse. Can an jima ka je ina ne? Haka sallan yake. To Allah sai ce a duba a gani a cikin masallacin babu, aka ce babu. Sai Allah ce wai don wa suka taru? Don kai. Me suke nema? Rahamarka. Me suke tsoro? Azaban kai. Ce duk na gafarta muku saboda taron. Kaga ashe musulunci yana son a haɗa kai, haɗa kai nan alkhairi yake. Sannan Allah ya ballanta mana limami anguwa don ranar Juma'a ya bar masallacinsa ya dawo ya sallah a bayan limami guda ɗaya. Ya saba mana lada mai yawa a ciki. Yana cewa aljuma'atu ila aljuma'ati kafaratun lima bainahuma wa ziyadatu salasati ayyam. Tsakanin wannan juma'a da wancan juma'a kafara ne ga zunuban da kai, har da gyaran kwana 3. Sannan in ka taso masallacin za ka zo kana takawa ɗaya, Allah na Allahumma gafiru warhamu. Kana takawa na biyu, ana yafe maka zunubinka. Idan ka zo masallaci ka zauna, liman zai nuna maka cewa lallai ka zo wajen sallan, kar ka bar juma'a. Wanda ya bar juma'a so uku bai zo ba, Allah zai ɗaura zuciyarsa kamar yadda ake ɗaura zuciyar munafiki. Kaga wannan neman haɗin kai ne ga musulunci. Maza Allah ma ya bada garaɓasa, wanda ya zo sa'a kaza yana da kamar ladan raƙumi, wanda ya zo sa'a kaza yana da kamar ladan saniya, wanda ya zo sa'a kaza yana da kamar ladan rago, wanda ya zo kaza, har ya kai inda wanda yana da ladan kwai. In ka bari baka zo juma'a ba, sai da liman ya hau minbari, baka samu wannan ba. Komai baka samu ba, ka dai samu juma'a. Kaga wannan haɗin kai ne. Allah bai gushe ba yana son mu haɗa kai. Ranar Idi ya ce kowane limamin juma'a ya dawo ya tsaya a bayan limami guda ɗaya. Shine idin karaman sallah. Muna gode wa Allah mun gama azumi. Radin babban sallah kuma Allah ya ce duk duniya ina gayya. Wa azin linnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli lamirin yatina min kulli fajjin amik. Duk duniya kowa ya tuna wakilai, wani ya je daga wuri kaza, wani ya zo kaza. Ranar idin mu ma mu taru mu taya wannan. So da ka taƙaice ba lokaci. Abinda musulunci yake cewa haɗa kai, yabo da haka dole ne mu haɗa kai a wannan lokaci. Dole ne mu jaye saɓani wanda bai taka kara ya karya ba wanda ke tsakanin musulmai. Dole ne kuma mu koma ga addu'a. Wannan ƙasan fa ita ce tamu, ba inda za mu je, nan muka sani, nan aka haife mu. Komin tashin hankali ba za mu gudu ba, amma in kana tashin hankali ko sallama ba za ka iya ba, kasuwanci ba zai yiwu ba, ba wani abin da zai yiwu. Kana cikin gidanka baka cikin kwanciyar hankali. Wannan mun kai haka, saboda haka mu koma ga Allah, mu yi ta addu'a, Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari. Annabi yana cewa addu'a silahul mumini, addu'a shine makamin mumini. Sannan ya kamata mu ɗauki makamanmu mu dinga yin addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya da sauƙi. A ƙarshe ina gode ma dukkan wanda yake da hannu a wannan wani ya bada gudunmuwa, musamman hakimi wakilin mai martaba Sarkin Jere, Allah ya saka maka da alkhairi. Musamman Marafa wanda shine ubanmu, shine uban taron gaba ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Malamai da almajirai yan uwanmu wanda Allah ne ya gaishe wannan, ni ne ban sa a gidan rediyo ba, na ji dai ana sawa ne. An na ji ana yanzu kowa ya zo ya ga taron nan, in ba Allah ba wa zai tara shi? Allah kaɗai zai tara taron nan. Kowa ya zo cikin farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka muna ma mai wannan aiki murna, Allah ya ƙara irin su, Allah ya ƙara masa arziki, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ƙara masa ƙarfin ɗaukan irin waɗannan ayyuka gaba ɗaya. Wannan masallaci insha Allah za mu yi sallah a ciki. Idan an yi sallah za a yi kuma godiya, a yi ma jama'a addu'a.